Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana alkhairi, ya sa mana albarka a dukkanin abin da muke, ya kyautata mana dukkanin al'amuranmu duniya da lahira, ya warkar da marasa lafiyanmu na gida da wanda suke asibiti. Amin summa amin. Kamar yadda kullum aka sani, akan jawo hankalin 'ya'ya mata daga mataki na iyaye har ya zuwa mataki na 'yan mata, har kuma lokacin da za a cire wannan kalma ta 'yan mata a maida ta amarya. Daga kuma amarya, wata rana kwana tashi sai a cire wannan kalma ta amarya sai a maida ta uwar gida. Duk dai ke ce 'ya mace. So wajibi ne ga dukkanin mace ko ga dukkanin uwa ta riƙa yin ƙoƙari matuƙa gaya wajen yadda za a riƙa tsabtace gaban mace. Ana fara wannan tsafta ne tun daga mataki na yarinta. Ke uwa, ke za ki tsaya tsayin daka idan Allah Subhanahu wata'ala ya azurta ki da mace, ki yi ƙoƙari ta yadda za ki inganta rayuwar gaban 'yarki da kuma tsaftace shi. Ya zama wajibi mata su riƙa tsaftace al'aurarsu kamar yadda suke cin abinci sau uku a rana. Wannan ƙa'ida ce ta lafiya ta kuma yadda za ta inganta ita kanta garkuwar jikin da kuma samun wato zamantakewa tsakanin iyali ta yadda za a samu gamsuwa. A duk lokacin da aka ce ana barin wannan nau'in wuri da ƙazanta, to sai ka ga shi yake sabbaba wasu cututtuka masu ɗimbin yawa a jikin mace, wanda barin al'aura ko gaban mace da datti ko kuma ba tsafta zai haifar mata da cututtuka waɗanda kamar yadda na faɗa suna da tasiri ga rayuwarta ita kanta, sannan kuma za ta yi nasara ga kan rayuwar aurenta. So da yawa an sami irin waɗannan matsaloli waɗanda ku kun sani, ni na sani. Na farko, rashin tsaftace gaban mace yakan jawo mata wani cuta wadda take shiga cikin jiki, cikin jinin jiki, wanda ake alaƙanta shi da sababin wani nau'i na bashi ko na wari da idan mutum ya raɓi mace zai ji tana yi. Ya samo asali ne daga rashin tsaftace gaban mace. Masana suka ce akwai yanayi da za a shiga ta yadda mace take barin gabanta da datti da ƙazanta wanda zai sabbaba mata cuta wadda ake kiranta ta warin ƙashi. Kusan ɗan uwar wancan ne, wanda shi ma duk wankan da mace za ta yi, duk wato ƙoƙarinta na sa turare a gida ko mai yadda zai ƙanshashe fatarta da sauransu, sai an ji wannan bashin yana tashi. Rashin tsaftace gaban mace yakan jawo wannan matsala da ake ta kuka da ita a kowane gida, shine ya'ani matsalar sanyin mara, toilet infection. Rashin tsaftace gaban mace yakan assasa ya jaddada mata da wannan cuta ta infection, wanda daga ta kamu daga wannan tun tana ƙarama ne ko sai da ta girma, to ya dingi bibiyar ta kenan in ba a yi sa'a ba, domin yana da wani tsari na yadda wasu da yawa ba sa sanin suna da shi sai sun kai wasu irin minzili a lokacin suke gane ashe suna da matsala. To ya zama wajibi ga iyaye mata su yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen yadda za su kula da 'ya'yansu mata domin a gudu tare a tsira tare. Wanda rashin tsaftace gaba yakan jawo wato buɗewa wadda za ka ga mace ta tabbata tsakaninta da Ubangijinta ita bata taɓa yin wata alaƙa ko wata mu'amala da wani ɗa namiji ba.
Amma kuma ita da kanta za ta ji gabanta yana buɗewa, ba haka ya kamata a ce ta zauna ba. Wannan rashin tsaftace gaba da barin gaba da datti yakan jawo mata matsala ta buɗewa. Abu na gaba, abubuwan da rashin tsaftace gaban mace yake jawowa, yakan jawo mata bashin gaban, gaban shi ma ya riƙa wari. Duk lokacin da ta cire pant ɗinta ko ta cire wani abu nata, shi kanshi abin da ta cire sai ta ji shi yana wani irin wari saboda rashin tsaftacewa. Abu na gaba, yakan jawo masu matsalar tusar gaba. Idan kika zo za ki sallah, kika yi ruku'u, ki ji kamar iska ta fita ko kuma ki ji ma ta fitan, kuma ba daga dubura ba ne, a'a, daga gaba ne. Wannan rashin tsafta duk yakan kawo wannan matsala ta tusar gaba, ka ga tusa tana fita a gaban mace. Ya zama wajibi ku daure yadda na faɗa, yadda ake daurewa ake cin abinci sau uku a rana, to fiye da haka ya kamata ku riƙa gyara gaba. Ya kamata tun daga matakin yarinta ke uwa ki riƙa samun musu da hanyoyi ta yadda za su riƙa tsaftace gabansu da kuma cire wandonsu a kan lokaci, ba sai ya yi dukun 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 ba. Sannan ba a son mace ma ta sa wando a rana ta ƙara maimaita shi. Yo namiji ma yakan sa boxers a rana ya cire, bari ke ya mace. Wannan guri guri ne wanda yake da mafita abubuwa da dama, wanda halitta ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta musu. Ta nan ake fitar da fitsari, ta nan ake fitar da jinin haila, ta nan, ta nan, ta nan, ta nan. To ya ga wajibi ya zamanto an tsaftace gurin, an gyara gurin. Idan ya zamanto ke kika tsaftace, kika gyara, har in kina da maigida, ke kanki kin san za ki ga wasu irin canje-canje da suke faruwa tsakaninki da maigidanki a yayin da ake kusantar juna. Amma idan ya zamanto aka ce gurin nan ƙazamin guri ne, ba a gyara shi ba, ga datti, ke kanki ba za ki ji daɗi ba. Bare shi ko masoyin naki da yake so ki gamsar da shi ko kuma ma ki sa masa wato nishaɗi. To ya zama wajibi a ce an kyautata wannan guri domin a samu wato abin da ake so. Wannan shi yasa ake ta kira. Idan aka je asibiti za ku ga ana ta magana. Idan aka zo wajen magana abin da ya shafi magunguna na gargajiya irin namu, za ka ga ana ta ƙoƙari ana nusartar da ku ta yadda za ku yi ƙoƙarin kare kanku da kuma kare iyalanku domin ya zamanto an samu kyakkyawar al'umma a cikin wannan al'umma tamu. Kada ya zamanto kin zama ga ki nan ga kamar ki, ke kanki baki gyara ba, bare ki gyara 'ya'yanki ko kuma ki ɗora su a kai. Ya zama wajibi a tsaya tsayin daka domin yadda za a yi a tabbatar an samu wato gyara a al'auran mace kuma a gaban mace. Muna fatan duk irin wannan abubuwan da muke faɗa za a yi amfani da shi domin me a gudu tare a tsira tare. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.